Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa STV. A yau mun sake kasancewa da wani babban mawaƙi na waƙoƙi haka na aure da kuma kasancewa da shi ne a gari na Nasarawan Doya. To shi dai wannan gari ya kasance yana da tarin mawaƙa da yawa. Mun yi hira da wasu da yawa daga wannan gari. To mun sake haɗuwa da wannan bawan Allah wanda ya kasance yana waƙoƙin soyayya ne da waƙoƙi haka na aure. To yanzu za ku ji daga bakin shi da kuma kanshi da zai bayyana mana da irin sana'ar nasa. To Malam, bismillah, saboda lokaci yana hararanmu sai ka gaya wa jama'a duniya yanzu sunanka da kuma irin sana'o'inka da abubuwan dai da mu ba mu san ka da su ba.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Mustapha G. Ahmad, amma yawancin mutane sun fi sani na da Abba. To, ya kasance ina yin waƙa ta aure ko kuma waƙar soyayya. Sannan kuma akwai fina-finai waɗanda muna yi. Idan mutum ya hau YouTube zai iya yin searching ɗin channel ɗina mai suna Mustapha G. Ahmad, zai samu shirye-shirye na a can. To yau na haɗu da Duniyar Hausa TV, STV da suka kira ni akan za su yi mini tambayoyi akan waƙa. To mun zauna da su, tun ranar suke tambaya na cewa akan za su yi mun tambaya. To amma kuma ban samu zama ba sai yau Allah ya haɗa mu da su.
To yanzu Malam Mustapha, ko in ce Malam Abba, duniya tana so ta san sunanka ne, ai, da sunanka kamar yacce ka bayyana mana ɗazu. Duniya yanzu tana so ta san cewa kana wane gari ne, sannan wace makaranta ka yi, da kuma waƙar naka wacce ka fara yi.
Gaskiya ne. To kamar yadda suka tambaye ni akan in faɗa sunan garina, garina shine Nasarawan Doya, in Kaduna State, Makarfi Local Government. Ina cikin garin Nasarawan Doya, sannan kuma na yi firamare a cikin garin Nasarawan Doya, sannan kuma na yi secondary a cikin garin Nasarawan Doya.
To kuna saurare dai daga bakin mai ita. Yanzu za mu tambaye shi akan wane waƙa ne ya fara yi a waƙoƙinsa, sannan kuma wasu waƙoƙi ne yake da shirye-shiryen yin su domin ɗora su a wannan channel nashi na Mustapha G. Ahmad.
Haka ne. Yanzu zan faɗa muku cewa waƙar da na fara yi, don gaskiya ko ni wannan waƙar tana sosa mun rai, saboda mutane da yawa yanzu idan na yi waƙar soyayya sai su rinƙa faɗi cewa ai saboda farkon wannan waƙar da na fara ce shi sa da akan yarinyar da na yi shi sa nake. Ba zan mance ba, waƙar da na fara yi ita ne "Ina son ki Jidda a rayuwa ba zan bar ki ba. Kamar da wasa na ɗarsa so cikin zuciyata."
Ina son ki Jidda a rayuwa ba zan bar ki ba. Yana son ki Jidda a rayuwa ba zai bar ki ba. Kamar da wasa na ɗarsa so cikin zuciyata.
Cikin waƙoƙinka. To haka ne. Yanzu a cikin waƙoƙin na waƙar naka ta soyayya ne, ka kuma ce ana tunanin ka yi wa kawun wata yarinya ne da kake da alaƙa da ita ko ma dai ya ne. Yanzu duniya tana so ta san cewar wace ce wannan Jidda?
Eh, gaskiya ne. Wannan Jidda wata yarinya ce wadda muka haɗu da ita akan muna soyayya da ita, sai ya kasance na rubuta waƙa. Da farkon waƙar da na rubuta ba ma da sunanta na rubuta ba, amma daga ƙarshe Sai kuma yanda Allah ya tsara haka ake yi, sai kuma ya kasance sunan ta riga ya shiga cikin waƙa. Shi yasa sai mutane suke min wata fahimta akan cewa ita na yi ma waƙa.
So yanzu kuma za mu ci gaba da tambaya kamar yacce muke tambayoyi a gare shi Malam Mustapha J. Ahmad. Yanzu Malam Mustapha, za mu tambaye ka akan maganar waƙoƙi da za su zo nan gaba.
Eh, haka ne. Ina da waƙoƙi da yawa yanzu a ƙasa waɗanda ya kasance a gaba ina so zan yi su. Akwai na soyayya, akwai siyasa, duk dai gasu nan dai kala kala.
Yanzu za mu koma kamar maganan ɓangaren waƙa da ka yi na aure. Yanzu wace waƙa ce ta aure wacce ka yi wa wani ko a garinku ko a wani gari kake ganin cewar ka san da ita ko kuma duniya yanzu ta ya kamata ace ta san da ita?
Haka ne. Akwai wata waƙar aure da na yi. Zan iya fara faɗa a cikinta. Farin ciki muke yi an yi auren masoya, Yusuf ya zama ango, Suwaiba ce amarya. A fari zana sa.
Muke yi an yi auren masoya, Yusuf ya zamo ango, Suwaiba ce amarya.
A fari zana sa Allah na Ubangiji na, mamallaki na mai tsara dukkan lamurana. Allahu taimaki.
Gudun ƙurewar lokaci, mun ji waƙar aure da ka yi wa masoya guda biyu. To yanzu an ce kana harkokin fina-finai kamar haka na bidiyo, ya kasance season kake ko full bidiyo ko comedy haka. Duk da an ce kai ma a ɓangaren fim ɗin darakta ne haka. Yanzu muna so ka yi mana bayani wasu fina-finai ne wa'inda kake yi, kuma a nan gaba kana da wasu fina-finai ne da za ka watsa wa masoya?
Eh, gaskiya ne. Tabbas muna yin fim, sannan kuma ina ɗaukar nauyin fim, ina yin daraktan ɗin fim. Ya kasance akwai fina-finan da muka yi, akwai wani fim da ake cewa A Yi Mu Gani, sannan kuma akwai Ɗan Gandu wanda muka fara. Muna so za mu ci gaba da shi in sha Allahu kwanan nan. Sannan kuma akwai comedians da ake yi haka. In sha Allahu za mu ci gaba da ƙayatar da mutane da kuma ban dariya akan ko da mai hawan jini ne ya kalla, in sha Allahu zai warke.
Gaskiya ne. To jama'a masu saurare, kun saurari wannan hira da muka yi ne da Malam Abba ko in ce Mustapha J. Ahmad. Kar ku manta da sunan channel ɗin nashi na Mustapha J. Ahmad. A nan yake saka fina-finansa da suke yi na Ɗan Gandu da kuma comedy da suke yi da kuma wani bidiyo A Yi Mu Gani. To a nan za mu dakata da wannan shiri. In Allah ya so ya yarda, nan gaba za mu ƙara neman wannan darakta na fim ko in ce babban mawaƙi domin mu ƙara tattaunawa a wannan hira tare da shi. A wanda muka zauna da shi muka yi wannan hira sunansa Mustapha J. Ahmad, sannan kuma da ni mai hira na wannan tasha mai gabatar muku Yusuf Usman da ke Makarfi Local Government nake cewa a huta lafiya.